Matanmu na da kima kuma tsari na da muhimmanci a gare mu, dole mu karrama zuriyarmu. Kada mutum ya zama shaiɗani mai magana mai haɗa faɗa ko kuma shaiɗan bebe. Duk inda aka zauna ana wata gulma, to ya kamata ka ce, kun ga magana nan da kuke yi, wallahi sai na faɗe ta. Don kada ku je ta a inda ba ku yi zamani ba. Wannan shine aula. Wani mutum kafin ka ce komai, wani mutum kwanan na ya zo yana ce min, wai bayan an gama a wurinmu da aka zauna aka ci gaba da zagin mu kaza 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 kaza, ku ne masu kaza, ba shine mai kaza ba, ba shine mai kaza ba. Sai da ya ce to ka san Allah yana je na faɗa masa, ce haba mala, ai ba haka ake ba, ai wannan magana ta wuce daga nan, ai dama ina son zan je wurinsa, ai dama abokina ne, kai ne baka sani ba, ai dama kaza. Ya ce a wannan magana da abokinka da ba abokinka ba, mu alƙawali ne a gare mu, in an faɗi magana sai mun kai ta. Yanzu ka ce kaza, ka ce kaza, to wallahi ka san da sanin ka kaman ka faɗi a gaban shi. Mu huta kanmu kuma ka kawo ta. Kai ka ce mana an yi kaza, an yi kaza. Shikenan kawai mu huta kanmu. Kila inda aka yi ɗaya, biyu ko uku, kowa ya kama bakinsa ko ba dan Allah ba. Shi ne maganin irin wa'annan gutsire tsoma, tunda kalmomi ne sai ka ga an yaɗa gaba a juna, mu ba mu san yadda aka yi ba. Me ya faru, me ya faru, wani ne je ce kaza, ya ce kaza, sai a yi ta ya matsi da magana. Aw akhrasa, ko bai mutum na kallo ya kasa magana. Fata tahaddathu hina yalzamuka samtu. Ka je kana magana inda ya waje baka yi shiru. Aw taskuta, ko kai shiru inda ya waje baka yi magana. Wa hal yajibu anka anna min lawazimil imani, daga cikin wajiban imani qaulul khairi aw as. Annabi na ce wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe in zai magana ya faɗi alheri ko ya shiru. Wa hal alimta anna afdalal muslimina, fiyayyen musulmi fa shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin da yafi dukkan musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, bai ɓata su. Musulmai suka kuɓuta daga hannunsa, bai doka su, bai musu satan kaya. Tunda sata mana da hannu ake, da hannu ake. Ɓarawon da ke zan cikin mutane wannan ba musulmi ne ba na kirki. Musulunci bai koya maka haka ba. Musulunci asali ya haramta maka wannan. Wa aina anta min tariqil janna? Ina kuke da hanyar aljanna? An ba mu labari aljanna ta tsaya ne, an tsaya za a ba da aljanna ga duk wanda ya kare harshensa, shine mahallin shahid, ya kare farjinsa. Wani ya zo wajen annabi ce na neman aljanna, ko kuma annabi ne da kansa ya ce man yazmanu li ma baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi azmanu lahu aljanna. Waye zai tsaya min zai kare abin da ke tsakanin muƙamuƙinsa? Me ya tsakanin muƙamuƙi? Harshe. Duk wanda ya tsaya min ya kare harshensa, ni kuwa zan karɓi takardunsa in samu masa aljanna. To na biyu da abin da ke tsakanin rijilai, kaga farji kenan. Farjin namiji da farjin duk wanda bai zina kuma ya tsare harshensa, annabi ya ce zai samu masa aljanna. Kamar yadda ka san a duniya yau ka zo da English da math, ana gani inda kana da gata suka karɓi wannan takardun, kafin a jima za ka samu admission. To ma annabi sai zai samo ma admission a aljanna, sai dai ba admission ne na karatu ba, shi admission ne na zama. In dai har mutum ya iya tsare harshensa daga kalma, sannan ya tsare farjinsa daga zina, to annabi ya ce zai karɓo masa aljanna. Kafa bil waili, ai azaba ta isa azaba. Ainihin an sawa ƙidil kalimi, daga maganganun banza da cin naman mutane da ɓata su, da Allah ce wailun li kulli humazatin lumaza. Azaba ta wailu. Wailu yana da fasara daban-daban. Ta tabbata ga duk mutumin da yake zumɗe da ya fice ake cewa. Amma asali giba ne da annamimanci. Zumɗe da yaface Da mun ɗauka sun wuce, amma yanzu yara sun dawo da shi. Za ga yaro na zaune a can, wannan na zaune, suna magana tare. Nan za su sauke malodi. Mata su ma sun iya ‘yan mata. In kana zaune da ka zai za ka koyar da su daga nan, wannan ya magana kaza, wannan ya magana kaza. A junansu sai su yi magana ainihin su gama zagin ka. Kai baka san ma an yi ba. To wannan yakwacin nan da ake da hannu ko da leɓe ko da ido ko da wane ne, su ne Allah ce wailun lahum. Daga nan kuma giba ta shigo ciki, annamimanci ya shigo ciki. Wakafa bil kufri dhanban, zunubi ya isa da aikata kafirci, mahika min jarra'i kalimatin sakhira, wanda ya zo daga kalma ta isgilanci. Isgilanci da annabi, isgilanci da abu na addini. Za ka ga ai jara'a ta kai jara'a, har fa wasan sallar gawa ake. Kuma wanda ya rubuta wannan littafin har yaban shi ake. Ya yi rubuto shi malam ne. Ga liman, ga gawa, har an yi ta aikace. Ga sarkin gari, liman ya sha rawani, sarki ya sha rawani. Liman ya kabbara sallah, gawa ta leƙo ta ga me ake. Liman ya falla da gudu, ga hotonsa, sarki na binsa. Wannan ai cin mutuncin annabi ne. Tunda asalin limami na annabi ne. Sarkin nan annabi ne sarkin. Da haɗe da sarauta da limanci a wuri ɗaya ke, aka raba saboda yawan aiki. Wannan shi ake koyar da samari wai Hausa da shi. Kuma mutane na ji, ba wanda zai ce wannan abu akwai cin mutuncin Annabi Muhammadu a ciki. Akwai cin mutuncin addinin Musulunci a ciki. Akwai raina manyan musulunci. Don duk inda aka nuna ma kun karanta ga hoton mai rawani na gudu, suka dawo gida a layinsu suka ga mai rawani, me za su ɗauka? Irin wancan. Haka za su dinga yi wa kallon limamin anguwansu. Haka za su dinga yi wa kallon sarkin garinsu saboda a sauke musu lodi. A mayar da su kaskantattu. To irin waɗannan abubuwa suna nan, baharu ne la sahila lahu, illa mutane su ya tara. Wala in sa'altahu, da za ka tambaye su me yasa aka rubuta wannan, me yasa za ka ji la yaquluna inna kunna naqudu wa nal'ab. Na farko ma haka, ai da wasa ake nufi, ba da gaske ake nufi ba. Kai mai wasan kwaikwayo, za a yi sauka. Ba suna abun wasa ba, wasa ne ake, karantarwa ake. Da ce ikon Allah, karantarwa da zagin annabi, karantarwa da ɓata musulunci, wani irin karantarwa ne? Saboda haka nan, qul abillahi wa ayati, yanzu ku da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuntum tastahzi'un. Wallahi la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wa idza ta'azamat al-fawahish, idan alfasha na da muni, ma zahara minha wa ma batana, bi qawli bil baqi al-qawlu, ya rage magana ala Allah bi ghairi ilmi. Mutum yayi kalma ba da iliminsa ba, ta fi wancan alfasha girma. Allah ya jero su abu huɗu. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Wannan shine ƙaramin laifi. Ubangiji na ya haramta alfasha na bayyane da na ɓoye. Wanda ya biyo baya fi girma. Wal ithma wal bagaya, sako da zalunci. Shine guda bi gairil haqqi. Na ukun su, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Shirka da Allah. Na hudun su wanda yafi kowanne girma, an taqulu alallahi ma la ta'lamun. Ku faɗi abin da ba ku san shi ba, haka kawai ka samu mutum ka yanka masa magana. Ba ka sani ba, ba ka san yadda aka ba, ka je wajen nan ka faɗi, ka haɗa duniya ka zubar masa da mutunci. Wannan ya fi zunu alfasha girma, ya fi zalunci girma, ya fi shirka girma. Ɓata wani ya fi wannan girma. Gashi nan. Wa ilaika ma qalahu al-arifuna, masana addinin ga abun da suka faɗi.
Fassaran wannan aya. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله: رتب الله المحرمات أربع مراتب. Allah ya jero abubuwan da aka hana hawa huɗu. Wa ba da bi ashaliha, aka fara da ƙarami, wa huwa al-fawahish. Alfasha shine ƙaramin laifi. Shi muskilan Bahaushe, in ka taɓa Bahaushe zai ce maka ba na zina, ba na caca, ba na sata. Saboda ka kai mutumin kirki ne kenan. Amma kana ƙarya fa, ƙaryar da kake ya fi satan girma. Ka yanka magana wa Allah ka faɗa ya fi sata girma, ya fi zina girma. Wannan zina da sata a kira su ƙaramin laifi. Thumma sanna, ibiyo baya, bima huwa ashaddu tahriman minhu, huwa al-ithmu wa-dhulm, sako da zalunci. Thumma thallatha, ibiyo da na uku, huwa a'zamu tahriman minhuma, wa huwa shirku billah. Kaga na farko alfasha ta ɓoye da ta bayyane. Na biyu zalunci da sako. Na uku shirka da Allah. Babban shine thumma rabba'a bima huwa ashaddu tahriman min dhalika kullihi, wa huwa alqawlu ala Allah bila ilm. Mutum je ya faɗi abin da bai sani ba, ya yi magana akan Allah ko yi magana akan mutane, akan bayin Allah, abin da baka san shi ba ka je ka ce ka ji an baka labari, ka rantse, ka sake juya rantsuwa a kai. Wa hadha ya'lamu ya ummul qawla, ya haɗo magana alaihi aini akan Allah subhanahu bila ilmin fi asma'ihi, abin da ya shafi sunayen Allah, siffofinsa, babin tauhidi dai, aikace aikacensa, kai akan addini. Ala ma a'azamul khatar, ya girman musiba hina yushi'ul qawla ala Allah, lokacin da za a watsa magana akan Allah wa ala shar'ihi, ko akan shari'ar Allah, bi ghairi ilmi. Fa tusbihu kalima la khitama la, kalma ta wai gari ba ta da burki wala zimama. Wa yasir tahlilu wa tahrimu, kaga a halatta ko a haramta ala kulli lisani, kowa zai je faɗi abin da ya ga dama, shi ma malami ne. Wa yatasaddaru alhaditha sufaha'ul ahlam, yara wawaye su za su tafi su dinga maganganun da suke so a kafafen watsa labarai, su halarta abin da ya zo musu, su haramta abin da ya zo musu. Wa yaskharu bil mutadayyirina, a dinga izgilanci wa masu addini, ma'abota addini a wulaƙanta su. Wata gibu aw tuhasiru kalimatul haqqi, kaga gaskiya ta ɓoye ko kuma an kewaye ta ta ko ana ba a ma ko jin sautinta. Wato tahaddathu ruwaibidatu, kaga kaskantacce na yin magana akan harkan al'umma gaba ɗaya. Misalin wannan na ƙarshe, ayin aka ce yanzu kawai misalin ya zo tambaye ka, to ku musulman Najeriya me kuke shirin yi? Wannan tambaya ta fi ƙarfin musulman Najeriya ne ka tambayi sarkin musulmi, shi ne kaɗai zai ce to mu yanzu musulman Najeriya ga abun da muka shirya, ko wanda sarkin musulmi ya samu. Wannan malami ne, sarkin musulmi ya amince, ya ce je ka amsa fatawa akan kaza daga, amma kai ba kowa ba a gidanka ba, ba kowa ba a angonku ka ji kana magana musulunci gaba ɗaya. Ka dai magana inda za ka yi magana musulunci, amma ba gaba ɗaya ba. Ko ƙungiya ce ba ka amsa mata gaba ɗaya, sai dai shugaban ƙungiya. An yadda akwai abubuwa da za ka iya amsawa, akwai nau'in karantarwa, nau'in wane ne, amma a ce akwai sigan tambaya ta umumi gaba ɗaya, a ce za ka je ka amsa mu yanzu ga abin da muke shiri, mu yanzu ba mu yadda ba, mu yanzu mun yi kaza, mun yadda da kaza, mun yadda da kaza, waye naɗa ka? Dole ka san ba kowace tambaya za ka iya amsawa ba. Ko da misali a masallacin ku ne, ba ka iya cewa mu yanzu a masallaci ga abin da za mu yi, mu a wurin mu kaza kaza ne, wa gama. Akwai tambayan da in an maka sai ka ce a'a, wannan tambaya ta fi ƙarfi na, wani ne kaɗai zai amsa ta.
Ko kuma tukuna ni ban ma san mai iya amsa ta ba, sai dai ka je ka tambaya, kila ka samo mai iya amsa ta, amma ni ban sani ba. Amma ni dai ban cancance ta ba, kuma ban san ta ba. Kuma ko na sani ba zan iya gaya maka ba, tunda ba matsayina ne ba. Ko hukuma bai isa mutane ainihin misali ba za ka iske in ka je ga abu an yi iri-iri, sai ka tambayi babban mutum a ciki yaya za a yi shi a abin da ikon gaya maka. Ga wanda muka aje ga ofis ɗinsa can, shine ike da amanan amsa ma fatawa a kan kaza. In ka je ka same shi, ban gama tattara bayanai ba. Sai na gama tattara bayanai. Shi ɗin nan ba shi kaɗai ne ba. Shi ma sai ya tuntuɓi inda shi ya san inda aka hau, inda za a sako, inda aka yi kaza. Lokacin za a ce masa to kana iya amsa kaza da kaza, kana iya bayani daga kaza zuwa kaza. Shi ne zai dahira da shi. Amma kana zuwa ka tambaye ce a ai an ce kai ne shugaban amanan magana na wurin kai, ce a ai ban gama shirya ba, ban gama tara bayanai ba su zo hannuna ba tukuna. Sai bayanai sun zo hannuna. Mu ko jira kake ba a tambaye ka ba ma ba na zo in muku bayanin kaza. Ya kamata musulmai su san inda kansu yake musu ciwo. Wa idza qultum yani fa'dilu walau kana dha qurba. Al'amura dai aka abin da shafi maganganu, dole ne mu yi wa bakin mu burki, kuma ba kowane irin magana ne ya kamata mutum ya haɗa ba, ya kamata mutum ya fi iya bakinsa.
Salamu alaikum.
Na.
Algatu malam, to ina hukuncin wanda zai ce insha Allah alhali kuma ya saɓa ma abin da ke zuciyar shi?
Ya ban ji ba, insha Allahu.
Eh,
To.
kamar ko magana haka mutum ya ce zai aikata abu kaza, alhali ya ce insha Allahu, amma insha Allahun bai kai a zuciyar shi ba.
To nan ai kaga shine Allah na kallon zuciyar, ba shine yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba. Irinsa ne in ya tashi kullum yana yaudarar mutane ce insha Allahu kaza, insha Allahu kaza, kuma ba haka yake nufi ba. To irinsa Allah zai hana masa cika da imani. Tunda yana yaudarar mutane sai dab da ya zo zai mutu sai Allah ya fito masa. Saboda yana yaudarar mutane. Duk mai yaudarar mutane bai cika da kalmar shahada.
Ya na hukuncin kinaya ma, kinaya, kinaya, kinaya kamar eh.
Eh? Inaya. Kinaya. Ai bata halatta misalin kinaya akwai abin da in ana kinaya, kamar misalin kinaya yanzu wani bako ya zace da Allah jama'a ina ne ake zagayawa. Sai ce oh mazagayi kake nema gashi can. Kaga ka ɓoye baka fitar da magana fili ba. Amma canza kalman kai, amma ba irin wancan wanda zai cutar da mutane ba. Ka shirya musu zan yi kaza, zan yi kaza insha Allah. Ainihin zan kawo muku yashi kaza, zan kawo muku dutse kaza. Daga yanzu duk ƙarfe da za a nema a nan wurin na ɗauke nauyi kaza insha Allah. In an ji waje na ce muku insha Allah. Wannan zindiki ne. Kinaya wannan za ka yi kinaya da ya ce kinaya zuwa ba kinaya zai misali mutum ce iyalinsa. Mutum ce ya yi inzali. Mutum ce ya yi kaza. Irin wannan kalmomi ɓoye su. Ko kuma misalin ka ɗauko magana tiriyan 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 ka je sai ka ɗage saboda mutumin ka ita zarta. Gashi kana son ka karanta da mutane da abin da ya faɗi. To in ka ɗauko magana tiriyan tiriyan sai ka ɗage sai ka ce haka nan wane yake. Ka bar magana kada ya tozarta. To Allah ya taimake. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس، هنا وفي هذه الأجواء تشتد الحاجة لأمانة الكلمة وتتعاظم مسؤوليتها على العلماء والأمراء والدعاة والمفكرين ورجالات الإعلام والمربين وكل بحسبه. فمسؤولية الكلمة لدي العلماء البيان وعدم الكتمان، وميثاق الله أولى بالقدر.
وهو فوق أعراض الدنيا. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. وزلة العالم يزل بها عالم مضروب لها الطبل كما يقال. أما الأمراء فيكفيهم أن يتذكروا قول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من أمير عشرة إلا وهو يأتي يوم القيامة مغلولا حتى يفكه العدل أو يوبقه الجور. رواه البيهقي بسند صحيح. وفي الحديث الآخر: ما من أمير يلي أمر المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصه إلا لم يدخل معهم الجنة. رواه مسلم. وأما الدعاة فمسؤولية الكلمة في دعوتهم ألسنة صادقة وقلوب مخلصة وحكمة في الدعوة وحسن في الموئذة ومجادلة بالحسنى. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. أيها المسلمون، ويسر الأدب في القول لعموم عباد الله بحسن العبارة وعدم الإثارة، وفي ذلك قطع لطريق الشيطان وإجادة له. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ألا فاستحضروا يا عباد الله أينما كنتم مواقعكم، ومهما عظمت أو قلت مسؤوليتكم، شمولية البيعة التي بايع عليها أسلافكم، وهي شاملة لكم. بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشط والمكره، وعلى أثرة علينا، وعلى ألا ننازع الأمر أهله، وعلى أن نقول بالحق أينما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. A taƙaice ƙarashin abin da i gabata ne, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun tabbata ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Mun tabbatar Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sahabbansa da alayensa da duk wanda ya riko da addininsa. A gurguje ‘yan uwa musulmai, a nan wa fi hadhihi al-ajwa, a wannan yanayin, tashtaddu al-haja, bukatan mu tana da tsanani, li amanatil kalima, faɗin gaskiya, amana a magana. Wato ta'azam mas'uliyatuha, girman wannan kalma na girmama, alal ulama'i musamman, wal umara'i da masu mulki, wad du'ati da masu da'awa, wal mufakkirin da masu tunani, wa rijalatil ilami da kafofin watsa labarai, wal murabbina da malaman tarbiyya, wa kullum bi hasabihi, kowa da irin mukamin wurinsa. Fa mas'uliyatul kalima, amanan kalma, ladai ulama albayanu, faɗin gaskiya, wa adamul kitman. Duk ko abin da zai faru ya wajaba malamai su faɗi gaskiya. Wa mithaqullahi aula bil qada, alƙawalin Allah da suka yi ya fi cancanta da cikawa daga abin da mutane ke so. Wa huwa fawqa a'radi dunya, alƙawalin Allah ya fi abun duniya. A baka abun duniya ka amsa fatawa ka bi ta kan musulunci. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ka tuna lokacin da Allah ya alƙawali wa ma'abota littafi. Al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab. La tubayyinunnahu lin-nasi, za ku yi bayanin gaskiya wa mutane, wala taktumunahu. Wasu ko agalabiya fa nabaduhu wara'a zuhurihim, suka jefar da wannan amana a bayansu, wastaru bihi thamanan qalila, fa bi'sa ma yashtarun. Kai, cinikin da suke ai muni. Na'am.
Tambaya na ɗazu
Idan har ya fahimci maganar da ta yi da shi ya yi ɗin, ya je ya samu wanda bai fahimta ba, sai aka ce mishi magana ga nan an wuce, ya riga ya faɗa, kuma shi ba haka yake yin karatun shi ba, to ya zai bi ya gyara?
A inda ya yi nadama ga abin da ya riga ya hanzuka, wanda ije ya zuga ɗin nan, ije ya same su sai a gaskiya shaidan ya sa na ce muku kaza, na ce muku kaza, ba haka yake ba tsakani da Allah. Ni ma tuntuɓe ya same ni. Hadda na ce ma wane kakka yadda, hadda na ce wance kakki yadda, a yanzu yadda. Je ka ba da haƙuri, abin da aka saka je ka aikata. In ya je ya aikata abin da aka sashi shi kenan an gama. Me ake nema? Ba a gyara ba? To an gyara. Bayan ya tuba ya yi nadama ba zai ƙara ba, ya gane kuransa, to yanzu ya je ya gyara abin da ya bata nan. An ce kai kaza ka ce ba za ka yi ba, to yanzu ka gano kuskuren ka, je ka aikata kaza. Shi kenan an gama, an wuce nan. Saboda domin zamewan malami ya zallo biha alamun duniya ce za ta zame gaba ɗaya da zamewarsa. Wanda wannan magana madarubun lahal tabal nan ana buga misali da shi, wannan ana buga misali ne ga mai neman suna. Kamar yuqalu ne, kamar yadda ake faɗi, karin magana ne, wannan wata magana ce a gaba. Wannan abin da ya shafi malamai ta ƙare a nan. Amma umara, amma masu mulki wanda suke riƙe da mukami, to wajen gaskiya ba magana a ce ai wannan magana ta siyasa ce, wannan kaza dama ruɗan mutane ne, aikin siyasa ƙarya, aikin kaza, kai ai musulmi ne. Ko can inda aka ɗauko abin da aka ɗauko ɗin, inda ba mu yadda da shi muka ba, in za a buga masa duk abin da suka yi alƙawari suna cikawa. Amma al'umara masu mulki fa yakfihim ya ishe su an yatadhakkaru qawlal Mustafa. Tunda magana za ta yi tsawo, to a taƙaice ta. Magana annabi ta ishe su. Aka ce ma min amiri ashara, babu wani shugaban mutum 10, ƙarancin shugabanci kenan. Wa'annan mutane 10 ne aka baka shugabancinsu. Sawa'un ta wajen hukuma ne, a'a a masallaci ne, a'a a makaranta ne, a'a a ƙungiya ne, aka shugabantar da kai mutum 10. To duk wani shugaban da ya shugabanci mutum 10, ainihin zai zo gobe kiyama a ɗaure ne. An kwa za a sa masa daga a wurin Allah kafin a gabatar da shi wurin hisabi ya ɗaure zai zo. Duk shugaba.
Allah mai gida, mai gida da iyalin shi.
Eh? Eh, to tun da shugabanci ne, to adalcinsa zai fi da shi. Tun da an ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To shi zai fi da shi, adalcinsa zai ƙwace shi. Haka yake, ba mu cire wani daga ciki tun da annabi ne ya faɗi. Tun da akwai gidan da mutum yana shugabanci sama da mutum 30, wani gidan ya kai 100. In an haɗo da 'ya'ya da ƙanne da jikoki da mata, ba abin da zai zo gaban Allah a ɗaure. Kuma duk gaskiyarsa magalulan hatta ya fukka nan an yi kuskure an gabatar da haka yake. Hatta ya fukka al'adalu, adalci ne zai kwance shi, au yubiqahu jaw, ko zalunci ne ya kai shi wuta. Kaga har mai gida. Har mai gida yi zalunci ba za ta a banda mai gida saboda shi ayansa ne akan mai dole ya adalci. Baka ga ana cewa ba da hanna da kace har mai gidan nan kasa gaba na faɗi. Sai yanzu abin yake buɗe min. Baka ga an ce misalin wanda duk yake da mata biyu wajibi ne ya adalci. Wanda bai yadda da yin adalci tsakanin mata ba kafiri ne. Za a nemi shi ya tuba kwana 3. Idan ya tuba fa lillahi alhamdu, in bai tuba ba hukuncin sa hukuncin kafirci. Mai mata biyu wajibi ne adalci. To kaga aure tukuna ya sauran rayuwa. Wannan yaya da wa'annan mata da wa'annan mai amana ne. Mutum kuma Allah ya ɗora masa shugabancin, ko da shugabancin ya taɓarɓare ya zama abin da ya ga dai a je lahira da wannan. Mun shiga uku.
Assalamu alaikum.
Ta bagancin mu wani.
Assalamu alaikum. Malam, banda shugaban makaranta, Malamin haji shi ma yana iya kasance ra'i na nan gurin.
Eh, akwai malami ma ra'i ne akan ɗalibai nan, amma musamman aka ce maka ko masa. Kaga amana aji gaba ɗaya na hannun shi. Shi zai gano na kirki, shi zai gano na banza. Idan aka cutar da wannan ɗalibi, shi zai je ya tsaya ya yi ruwa ya yi tsaki, an danne wa ɗana haƙi ta bashi haƙƙinsa. A'a, aka waye gari abu na yana neman Bauchi, a mugu ne, ga abin da ya aikata, ga abin da ya aikata. In ya ƙala masa bai yi ba, kuma shi da Allah. Kaga zalunci za je lahira. Haka yake. Shugabanci, wanda shugabanci mutum 10, kuma ana son shugabancin nan. Ana neman shi ruwa a jullo, in ji Bahaushe. To zai zo a ɗaure, adalcinsa ne kaɗai zai karɓe shi. Hadisi ingantacce ne. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa fil hadithi al-akhar, a wani hadisi, ma min amirin yali amra al-muslimina, ba wani shugaba da zai jibinci mulkin musulmai, wani mukami na musulmai, thumma la yastahidu lahu, bai yi duk yadda zai yi taimake su ba, duk yadda za a yi maslaha su ta gyaru, wa yansa illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, shi ba zai shiga aljanna ba kwata kwata. Ba ga rayuwa annabi ba, in an ce hatta in ya je gaban Allah, shi ne aka yardarwa mu yanke magana, zai je ya roƙo Allah a zo a yi tashin kiyama. Bayan an ba shi dama, yana zuwa in ya faɗi ya yi sujadar da zai yi, a ce ya yi tashi haka, me matsala? Duk abin da ka zo buƙata za a baka. Suwa kake so a ceta? Suwa kake so a sauƙaƙa musu? Suwa kake so kaza? In ya tashi sai ce, ya Allah, ummati. Ba zai ce Larabawa ba, ummatu, farare da baƙaƙe. Ba zai ce iyalina ba, iyalina, matana. Ba zai ce ‘ya'yana ba. Ba zai zauna ce abin nan ba a al'ummarsa. To haka duk inda kake shugabanci, duk wani alherin duniya kana fata, kana duk yadda za ka isar da shi ga wanda ke shugabanta. Duk wata masifa da ka sani za ta taɓa al'ummanka, duk yadda za ka yi, za ka san yadda za ka kawar da ita iya ƙarfinka. Abin da ya fi ƙarfinka kuma Allah ya gani. Wannan ba kai za ka ce wa mutane ka yi ƙoƙari wace mu bari in ka je gaban Allah ka ce ka yi ƙoƙari, amma ba nan duniya ba. In gaskiya kake za a je gaban Allah, an kuma sharri kake ka je za a je gaban Allah. Saboda haka nan duk wanda ya shugabanci wata jama'a bai yi duk yadda za su yi nasiha gare su. Nasiha ita ce ka san yadda za ka yi al'umman ka su ci nasaran abin da suke nema, al'umman ka su tsira daga wata wahala da ka hango masu. Ita ce nasiha. Akan ce nasiha ga Allah, kaga ya bambanta daga nasiha ga manzon Allah, ya bambanta nasiha ga shugabanni, ya bambanta nasiha ga al'umma. To wannan nasiha ga al'umma, duk yadda za ka yi ka samu su cimma abin da suke nema, ba don ka daɗaɗa wani ka ɓata wani ba, duk yadda za ka yi ya zama sun tsira daga haɗari. To ba ka yi haka ba, ba za ka shiga aljanna da su ba. Su za su shiga aljanna, kai ko za ka tafi inda za ka tafi. Wannan ya isa shugabanni nazari, ya isa shugabanni tunani, ba sai an ce musu komai ba. Amma da'awatu, amma du'atu, amma masu da'awa, fa mas'uliyatul kalima fi da'awatihim alsinatun sadiqa, harasa na gaskiya. Kaga nan ya shafi gida, iyalai. Dole ka tara masu, ka ga musu gaskiya ba dare ba rana, ka nuna masu ga abin da ya kamata, ga abin da ya kaza, ka yi musu wasiya da umarni da abin nan. Kaga irin ɗalibai yanzu zaka iske kana karatu, matanka ba sa nan, ƴaƴanka ba sa nan, to sun iya zaka da su. To wannan kasuwa ce, tun da menene, duk kwakwalwanka, duk tunaninka tana wurin karatu, ba su saurare ka ba. Ka gani? Allah ya gani. Allah ya gani, sai ka ba su da Allah. Wannan sai an je Allah ya kai mu lahira. Tunda ba za ka ware wani ban da wani ba.
In ka keɓe wa'annan, to Allah ya baka shi al'umma gaba ɗaya. Ya za ka keɓe wa'incan sauran al'umma ba? In aka tambaye ka, ya za ka yi? To dole ka tara ka faɗa musu gaskiya. Wa qulubun mukhlisa, kuma da zukata keɓaɓɓu ga Allah. Wa hikimatin fi da'awa, kuma da yin lalama. Ba za a ce za ka yi mutane da'awa ba ka ci mutuncinsu. Wa husn wa hasanun fil mau'iza, da kyakkyawan wa'azi, wa mujadala bil husna. Aya ce udu ila rabbika ila sabili rabbika bil mau'iza bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ayyuhal muslimuna, a gurguje musulmai, wa yasri al adaba fil qawli, ladabi a magana ta taɓo li umumi ibadillahi bi husnil ibara. Tunda wal kalimatu tayyibu, annabi ce sadaqa. Hatta kai mutum kalma mai daɗi, ka sadu da ɗan uwanka, ka kalle shi da kalma ta darajantawa, sadaka. Dattijo ne, ka ɗauke shi babanka. Tsaranka ne, ka ɗauke shi abokinka, ɗan uwanka ne. Ƙaninka ne, sai ka ɗauke shi daidai da ƙaninka, ɗanka. Saboda ka duk duniya ‘yan uwanka ne. Na sama da kai baba, na tsaranka abokina, na ƙasa da kai ɗana ko ƙanina in baka kai ɗa ba. To waye baƙo a ciki? Duk babu baƙo a ciki, duk ƴan uwan juna ne. Saboda haka nan yadda za ka yi magana da shi, za ka yi magana da kowanne tsoho irin yadda za ka yi magana da babanka. Idan misalin abokinka ne, za ka yi magana da kyakkyawan magana yadda za ka yi da abokinka. Ƙaninka tausaya masa aka ce kai kaso shi irin yadda kake son ƙannanka. Wa fi dhalika qata'u li tariqi shaytan. In an yi haka an yanke hanyar shaytan. Wa igadatul lahu wa kulli ibadihi yaqulu allati hi ahsan. Su dinga faɗin magana wacce tafi kyau. Inna shaytana, shaytan fa yanzigu bainahum. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ala fastahdiru ibadallahi aina ma kuntum, bayan Allah duk anda kuke, duk inda matsayin ku ya kai, ƙarami ko babba. Wa mahama azumat, duk yadda matsayin kai da girma, au qallat mas'uliyatukum, mas'uliyar ku ta zama don da mas'uliyar daban-daban ne. To fastahdiru shumuliyatal bai'a, ko kawo gamammen mubaya'a allati baya'a alaiha aslafukum, wanda na bayan ku suka yi mubaya'a da ita. Wa hiya shamilatun lakum, suna cewa magabata baya ana rasulullahi, mun yi mubaya'a wa annabi ala sam'i wa ta'a, za mu tsaya mu ji maganarsa kuma za mu yi da'a ga duk abin da ya faɗa mana. Haka za ku zauna da magada annabawa. Fil usri wal yusri, muna cikin matsatsi ko muna cikin yalwa. Wal manshati wal makrahi, lokacin da ake cikin annashuwa ko lokacin da al'amarin kai da Allah sauƙaƙe. Wa ala asaratin alaina, za mu yi musu da'a ko da an fifita mu, ko da an nuna mana son kai, an fifita waɗanda bai kamata a fifita su ba, ku yi haƙuri ku sadu da manzon Allah gobe kiyama. Haka yake. Wa ala Allah nunazi al'amr ahlahu, ba za mu ja da lamari ga wanda ya cancanta ba. Duk wanda ya cancanta aka ɗauki shugabanci aka bashi, ba mu ja da shi. Wa ala an naqula bil haqqi, kuma za mu faɗi gaskiya, shine mahallu shahid. Aina ma kunna, a duk anda muke. Wala nakhafu fillahi lawmata la'im. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا.